Turƙashi bayan shiga kotu kenan kan yadda ake zargin Sumayya da cewa ta yi kisan Shamsiyya. A lokacin da lauyan gwamnati ke cewa inda ya fara karanto Sumayya laifukanta, mun ga inda Sumayya ke cewa wallahi ban aikata ba. Inda Sumayya ke wasu maganganu cewa ita fa a bayan wannan shari'a akwai wata shari'a a gaba. A nan dai alƙali ya ja kunnen Sumayya cewa nan fa a gaban kotu muke ba wajen wasa ba. Don haka Malama Sumayya, ki san irin abubuwan da za ki dinga faɗa a nan gaban kotu. A lokacin da lauyan gwamnati ya tashi domin ya ƙara wa Sumayya wasu tambayoyin, inda Sumayya sai ta fashe da kuka. A nan dai aka ƙara cewa Malama Sumayya, ba wannan ne ya kamace ki ba, inda yanzu za mu fito da shaidar wadda abin ya faru a gabanta. A yayin da al'umma suke tunanin Amira za ta faɗi gaskiya. Bayan fitowar Amira kenan, inda Amira ta amince ta yi rantsuwa da abin da zai lalata mata rayuwa. Aiko haka sai gashi Amira ta fito gaban kotu ta ba da mummunar shaida kan Sumayya. Kuma alhalin ba hakan ba ne ba, hakan fa zai iya jawowa a kulle Sumayya na har abada, sakamakon cewa wannan binciken ne 'yan sanda suka yi, sannan kuma wannan binciken ne Amira ta bai a gaban kotu. Wannan kenan. Mai saurare, kar ku shafa da jin labari, ku dai idan wannan ne farkon zuwa ku, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ba mu goyon damar kawo wasu muhimman cikakkun rahotannin. Bayan kotu ta sallami kowa domin ya je ya koma gida, inda a nan kotu ta ƙara buƙatar cewa za ta tsare Sumayya a waje na musamman domin ta ci gaba da gudanar da bincike. Bayan an tashi kowa zuwa gida, inda Amira bayan ta koma gida, sai gashi Amira tana ta ihu ta koma gida tana kuka. A nan mahaifiyar Amira wato Fulani ke tambayar ta, "Amira, lafiya? Ki min bayanin abin da yake faruwa." Nan Amira ke cewa mahaifiyar tata, "Tsoro nake ji, tsoro nake ji." Inda mahaifiyar ta take tambayar ta, "Tsoron me kike ji, Amira?" A nan take sai gashi Abba Galadima ya shigo ya ce tsoron Allah take ji. Hakan wannan magana fa dole ne za a je a dawo akan wannan magana. Sannan kuma Amira yanzu ba za ta yi wa mahaifiyarta ƙarya ba, za ta faɗa mata abin da ta sani, iya abin da ta sani, kuma za ta faɗa wa mahaifiyarta cewa ta wa Sumayya ƙarya. Sannan kuma idan mahaifiyarta ta san haka, to dole mahaifiyarta za ta ce a koma kotu, sakamakon Fulani ba ta da irin abubuwan nan. Fulani za ta buƙaci a koma kotu domin Amira ta faɗi gaskiya. Kuma muddin Amira ta faɗi gaskiya a gaban kotu, hakan zai sa a wanke Sumayya daga wannan mummunan zargi da ake mata. Bayan haka kuma, idan Amira ta faɗi a gaskiya, Sumayya za ta shaƙi iskar 'yanci, sannan kuma Sumayya za ta ji daɗin abin da ya faru. Amma idan har muddin Amira in ba ta faɗi gaskiya abin da ya faru ba, to duk ma abin da ya faru da Sumayya laifin Amira ne. To ku mai saurare, za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku game da wannan shirin na Labarina. Sannan za ku faɗa mana menene abin da ya ja hankalinku, sannan abin da yake burge ku a wannan shirin. Ku dai idan wannan ne farkon zuwanku, ku daure ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo su cikakkunin muhimman rahotanni. Za ku biyo mu a shirye-shiryenmu wanda za mu kawo a nan gaba domin jin cikakken abin da ke faruwa a cikin wannan shirin mai dogon zango wato Labarina. Ku dai ku biyo mu a wannan channel ɗin tamu mai suna Tashar Hausa TV. A nan ne za mu dinga kawo muku muhimman rahotanni masu ban nishaɗi da ma ban dariya da abubuwan da ke faruwa a cikin shirin na Labarina. Ku biyo mu domin jin abubuwan da muke kawowa. Masha Allah, mun gode, muna godiya sosai. Tashar Hausa TV, Hausa TV.